Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana zargin cewa kisan Kiristoci ba shine dalilin da ya sa ƙasar Amurka ke ƙoƙarin kawo wa Najeriya farmaki ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Farfesa Lai Olurode, tsohon malamin ilimin zamantakewa a Jami'ar Lagos, ya yi fashin baki kan barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa Najeriya. Olurode ya bayyana cewa ko kaɗan ba don kare rayukan Kiristoci shugaba Trump ya yi barazanar kawo farmaki Najeriya ba, sai don wasu dalilai daban. Premium Times ta ce a cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai, Farfesa Olurode ya bayyana cewa ikirarin Trump wani makirci ne da ke ɓoye ainihin manufarsa. Ya ce Trump na ƙoƙarin turo sojojin Amurka su kawo hari Najeriya ne saboda nuna wariya launin fata, siyasa da manufofin tattalin arziki. Profesa Olurode ya ce Najeriya ta jima tana fama da hare-haren 'yan ta'adda wadda ke kai hari ga sojoji, gine-ginen gwamnati, kadarorin tattalin arziki da wuraren ibada Musulmai da Kirista. Kusan babu wata jiha bata fuskanci irin wannan tashin hankali ba, amma a ƙarshen wannan gwamnati akwai alamun raguwar ayyukan ta'addanci. Tsohon shugaban INEC ya ce shirin Trump game da Najeriya da sauran ƙasashen bakar fata na nuna dogon tarihin wariyar launin fata da ke cikin siyasar Amurka. Tun kafin ya zama shugaban kasa, Trump ya nuna kiyayya ga bakaken Amurkawa da sauran mutane da ba farare ba, in ji Profesa Olurode. Profesan ya kuma danganta matsayin Trump da rashin jin daɗin Amurka kan ci gaban masana'antar mai a Najeriya, musamman bayan buɗe matatar mai na Dangote. A karon farko a tarihin muna tace mai da kanmu, wannan ya rage dogaro da Amurka wajen aiki da jiragen ruwa da matatun mai. Wannan ci gaba yana damun su, kamar yadda Walter Rooney ya bayyana a cikin littafin How European Underdeveloped Africa. Turawan Yamma ba sa son Afirka ta dogara da kanta. A ɓangaren siyasa da al'adu, Farfesan ya ce karuwar kimar Najeriya a duniya, musamman ta hanyar al'adu da mazaunan ƙasashen waje ke nunawa, ta damu wasu 'yan Amurka, ciki har da Trump. Yayin da yake sukar kalaman Trump da ya kira masu tayar da fitina da haɗari, Farfesa Olurode ya shawarci gwamnatin Tinubu ta zama mai natsuwa, diflomasiyya da dabaru wajen mayar da martani. A ƙarshe ya yi kira ga 'yan siyasa da masu ilimi a Najeriya da su haɗa kai wajen kare martabar ƙasar su da 'yancinsu daga soma bakin ƙasashen waje, kamar yadda yake a rahoton The Guardian. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.